من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الحمد لله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرين. الحمد لله الذي أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala mai kowa mai komai da ya nuna muna wannan safiya ta 26 ga watan Ramadan. Allah Ubangiji ya shi ibadodi da muke yi a tsawon wannan lokaci. Tilawa ta Qur'ani da ake yi, Allah Ubangiji ya karɓa. Zuwa ta hajji da ake yi da daddare, Allah Ubangiji ya karɓa. Akwai dattijai uwaye da suke zuwa tafsiri daga wurare masu nisa, Ubangiji Allah ya ba ku lada. Da mu da ke zuwa daga kusa-kusa da kowa duka, Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada. Wasu ma daga wurin wani tafsiri kuma su maimakon su yi gida sai su ƙara yi wa nan domin su ƙara samun alkhairi. Allah Ubangiji ya ba mu lada baki ɗaya. Tsawon lokaci malamai suna ta yi mana karatu, suna ta yi mana karatu, kuma ma gashi har yau za a ci gaba da karatu kamar yadda na sanar. Gobe ma za mu yi karatu insha Allahu. Wani darasi ne muka ɗauka a cikin watan azumin nan? Mun ɗauki darussa da yawa, ababe da yawa masu kyawu za ka ga muna ta ƙoƙarin yin su. Ki ɗauko karatun Ƙur'ani, yadda mutane suke komawa masu karatun Ƙur'ani. Ko majalisa ki ga maza waje, za ki ga wani ya buɗe Ƙur'ani a cikin aljihu ne, ya hito da Ƙur'ani, a mota yana da Ƙur'ani, wani ma in ya ɗan zauna gehe yana da Ƙur'ani cikin waya sai ya buɗa ya karanta. Sallah, yanzu ji yadda mutane suke sallah. Idan azumi ya zo zake kusan kowa ya dawo masallaci. A masallacinmu ranar 1 ga wata na hito waje an ƙara sallah, mun gama sallar subahin, masallaci ya cika maƙil, wajen masallaci ya cika, sai ka aza ko mutanen wasu shiya na sun ka dawo sheku, kuma duk suna na illa dai dole ba su hitowa sallar subahin, amma saboda falala azumi suna hitowa sallar subahin. Kuma mata doro wata tana wasa da sallah, amma da an ce azumi ya kama subahin ba ta sake wuce ta. Su wannan ɗabi'a mai kyau ita ya kamata mu riƙe ko da bayan azumi. Dattijai uwaye mu, ko wata dattijai ki gani da tabzawa hannu tana ta tasbihi, tana ta tasbihi, a karanta Qur'ani, an koma ma Allah gaba ɗai. Su wannan kyakkyawan hali da mun ka koya bai kamata bayan Ramadan ba mu rabu da shi. Bai kamata ba Ramadan na wucewa mu aje karatun Qur'ani, mu aje qiyamul laili, mu aje duk abin da muka yi na neman alkhairi mu bashi. Qiyamul laili na yanzu za ka ga jiya Allah ya sa na hita da daddare, na hito wani wuri, in ka ga mata jama'a jama'a, maza jama'a jama'a, ana tunkarin masallatai a wurin qiyamul laili. So bayan azumi kina da dama kuma ki ci gaba da qiyamul laili a ɗakin kake yi ta yi. Allah na ba da ainihin wato siffan muminai bayan saya, daga ciki sai ce suna qiyamul laili. Kanu qalilan min al-laili menene?
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون.
Wa bil ashari.
وبالأسحار هم يستغفرون.
Idan dare yayi, bayan Allah muminai kwanciyar su ya kaɗanci, ba su kwana da yawa, baccin su kaɗan suka yi, kuma sai su tashi can da su bayan su yi ta istighfari suna koma ma Allah. So ke
تتجافى جنوبهم. Akwai tatajafa.
Eh, suna barin ainihin wato katifansu su miƙe suna bauta Allah. Can da daddare, can kuma gari ya waye, sai a yi ta istighfari. An gama sallar subahin, ta tsayu nan inda ta yi sallar subahin tana tuba ga Allah. Annabi ya ce, ya ku mutane, ya ku mutane, ya ku mutane, ku tuba zuwa ga Allah. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kai ne yana tuba kowace rana ga Allah sau 100.
Astaghfirullah alazim, ki ta'i, ki ta'i, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, la ilaha illallah, la ilaha, ki ta'i, ki ta kabbara da hailala da hamdala da tahmidi, ki ta'i. Wannan shine siffa ta mu'mine masu komawa ga Allah subhanahu wataala. To daga cikin abin da muka koya akwai wannan ibada. Bayan azumi kada mu tattara mu aje, sai akalla ko da biki zamanto kina yi 100% ba kamar yadda kike cikin azumi, to ki kasance ainihin wato kina dan waiwayowa, kina dibawa, sauraron wa'azin nan. Yanzu haka kuna sauraron wa'azi, amma da an ce an gama, kafafen sadarwa na rediyo sun ka sako waƙoƙi, tashoshin TV sun ka jaya tafsiri, sun ka sako programs na TV series, shikenan kuma sai a koma a yi ta, a koma mashiririta. Bayan ɗan lokaci kaɗan abin da an kai cikin azumi sai a fara mantawa da shi, a fara mantawa da shi. Wannan ba daidai ba ne. Mumini kullum ana so ya tsayi wurin Allah, ya tsayi wurin bautar Allah, wurin yi ma Allah da'a. Wannan shine abin da ya kamata kowace daga cikin ku ta riƙe. Ki diba me kika koya cikin azumi, to wannan abin sai ki riƙe shi. Bakon malami da muka yi, Sheikh Aliyu Adarawa, Allah ya kara masa lafiya, daga cikin abin da ya muna nasiha da nan har da abin da ya shahi tuba zuwa ga Allah. Dukkaninmu masu laifi ne, amma mafi alkhairinmu su ne masu tuba idan sun yi laifi, masu dawowa zuwa ga Allah, masu jiyowa su mai da al'amuransu ga Allah. Allah subhanahu ta'ala ya faɗi a Ƙur'ani cewa kada mu ɗebe kwaɗayi daga rahama Allah. Duk yadda zunubi ya yi miki yawa, to ki dawo, Allah ya ce zai anshe ki.
Ya ibadiyal ladina
To ba mu aya.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Bayan Allah da Allah nan cikin mu akwai wata wadda ba ta da laihi. Wani malamin mu yake cewa ba wani mutum ƙwaya ɗaya wanda bai da laihi. Kowace nan da za a buɗe hijabinta a guda asirranta abin da take na zunubai, wata da ba ta ko iya hitowa waje. Su wa'annan zunubai kun ga suna da yawa, wa'anda tsakaninmu da Allah an ce kada ki kaza kin yi kaza, an ce ki kaza biki yi kaza ba, an ce kada ki kaza kuma ke tafi aikata kaza, an ce yi kaza kuma ke kin wannan abin kaza. To shine Allah na magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'aike ka ce da bayina wa'annan wa'anda sun kai laifuka sun saba ma ubangijinsu. Sai Allah ce la taqnatu min rahmatillah, kada ku ɗebe kwaɗayi daga rahama Allah. Ka gaya musu kada su ɗebe kwaɗayi, ba wani zunubi saboda girma ne ka ce kai ani Allah ba zai yahi mini ba, ai wuta ne shi kenan. A'a, ki dai dawo ki tuba, ko me kika yi ma Allah in ki dawo Allah ya yi alƙawari zai anshe ki. Shine ma'anar la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah yana gafara duk zunubai komai yawan su. Sai Allah ce innahu huwal ghafurur rahim. Shi Allah shine mai gafara kuma mai rahama mai jin kai. Allah kai mana gafara, Allah kai mana rahama.
Amin.
Wannan tsakaninki da ubangijinki. Shi laifi tsakanin baiwa Allah da Allah komai girma nai, a minti ɗaya sai ki zauna ki tuba, Allah ya yi miki. Baki buƙatar sai ke ga wani ko ke ga wani ko sai ke ga wani ko sai an miki wata hanya ko sai an miki alfarma ko sai ke iza an roƙe shi in ya ce ki taho sannan ki, a'a, zauna kawai, dawo zai anshe ki. Ki yi nadama abin da kika yi, cewa kin yi nadama ba za ki sake ba, kuma kina tuba zuwa ga Allah, sai Allah ya yi miki. A dakatar da rabon abubuwan nan mun fara karatu, sai Allah subhanahu ta'ala ya yahi miki. Da za a dakatar mana. Tabaraka wa ta'ala zai anshe ki. Wannan dama ce da Allah Ubangiji ba kowa, ƙofar tuba buɗe take. Har yanzu ƙofar tuba Allah bai rufe ta ba, mara mabakin kawo gargara ba. Amma in kika tuba Allah zai yayi miki. Allah Ubangiji ka karɓi tuban mu, Allah ka yayi muna. Kuma wani abu da ma ba ku sani ba, idan kika yi sabon Allah da sai kika tuba, kin saba ma Allah, kin yi laihuka, amma sai kika ji wa'azi sai kika tuba. Kila da kina zuwa wurin bokaye, kina biyan malaman tsibbo, Duk abin da ya taso biki ban ma Allah ba, sai ke je wurin wani mallami an diba miki, kina shirka da Allah. Amma sai kika je wa'azi kika ce wannan shirka da Allah daga yau na tuba na bari, wallahi ba zan sake ba. Sai kika dawo kina istighfari kullum, kina ta tuba zuwa ga Allah. So idan an tafi kiyama, rahama ta Allah, wancan laihin da kika yi, zunuban nan da kika yi a da, sai Allah ce kowane zunubi da kika yi a meshe shi lada, ya gafarta miki, a wuce da ke aljanna. Wanda duk yake da rai, wacce duk take da rayuwa, tana da dama na ta shirya da ubangijinta. Bayan shiri da Ubangiji, sai haƙoƙi da suke tsakaninmu. Kin ci amanar waccan, kin ci amanar wannan abokiyar zaman ki, kin ci da haƙƙinta, ta sani, ke kin san kin ci amanarta. Abokiyar kasuwanci ki, kin ci amanarta. Mai gida akwai matsala tsakaninki da shi. To wannan matsala yaya ake walwale ta? Shine ki je ki sami wadda duk kika san akwai wani haƙƙi a tsakanin ku, tana da haƙƙi a kanki, sai ki nemi ki mayan mata da haƙƙinta ko kuma ki nemi gafararta. Malama, idan akwai kuɗi tsakaninki da wata, ko ₦20 ne, yi ƙoƙari ki bata ₦20 ɗinta. Ko ₦5 ce, ko naira guda ce, nema ta ki bata naira ta guda. Idan baki da naira guda ɗin nan, shari'a bata hana miki ba. Je wurinta ku zauna, wance akwai bashi tsakanina da ke naira guda, ina neman arziki, don Allah da girmansa ki yahe mini, wallahi ba ni da su. Ita ce ta yahe miki, kin huta, kenan ba haƙƙi. Amma aka je lahira da haƙƙin wata akan ki, wallahi ba za ta yahe miki ba, ba ta yahewa. Don ranar nan ita ce yau mai firul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Kowace rayuwa da nan tana da wani al'amari nata na kanta ya ishe ta. Shine Allah ce yau mai firul mar'u min akhi, ranar nan dan uwa babu ruwa ne da cewa wanga dan uwa na ne, wanga kane na ne, wanga wana ne, wanga gwaggota ce, a kowa ta kai ne yake yi. Saboda naira guda, saboda haƙƙi guda, sai ku yi bararan da mutum gaban Allah gobe kiyama ba zai yahi ba. Saboda me? Yana son ya haɗa lada ya gani ko Allah zai yi masa rahama ya wuce aljanna. Ku je soyayya ta tsakanin mata wa ummihi wa abi, ki ji soyayya ta tsakanin uwa da ta uwaye, ko kuma wa ummihi da mahaifiyarsa, wa abihi da babansa, tsakanin soyayya ta uwaye da ɗiya. Amma kiyama kamin ainihin wato babu wannan soyayya, sai kowa ya ga inda yake. Ba ruwankar wannan mamaka ce, sai kaga ina kake. Ba ruwankar wancan babanka ne, sai kaga ina kake. Kowa ta kai ne yake. Kadiba girman soyayya da ke tsakanin mata da miji, sai Allah ce wa sahibati, haka matarsa, ba ruwansa da amarya. Zunubi yayi zunubi, ta kai ne yake, nafsi nafsi, kowa ta kai ne yake yi. To ki yi ƙoƙari haƙƙi da ke tsakaninki da ita ki nemi ta yahi miki. Idan kina da zarafi kuma ki mayar mata da haƙƙinta. Idan kuma cutarwa ce kike yi mata, kin cutar da ita cutarwa ta baki, kin zage ta, kin yi mata makirci, kin yi mata ƙulle-ƙulle, shi ma sai ka je ki nemi wancan, wallahi rana kaza na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, ina neman afuwa gare ki, ki yahi mini. Kuma wannan ba kasawa ba ce, ba kuma ƙasƙantar daraja ba, ƙasƙanci ba ne gare ki. Ki je ki nemi yafewa a yahi miki, don nan duniya ake iya yafewa, da an tahi lahira gaban Allah duk magana ta lalace in kika je da haƙƙi wani gaban Allah. Saboda Allah zai yi hisabi duk wani wuri inda haƙƙin wani ya laƙe, sai Allah ya ansu haƙƙin nan ya mayar shi haƙƙi ne. Mutum zai tafi da azumi, zai tafi da ƙiyamun laili, zai tafi da hajji, zai tafi da umra, zai tafi da lada mai tarin yawa. Amma sai aka rashin arziki, ta ci amanar wancan, ta yi gulma waccan, ta ci bashin waccan, ta yi ƙibiya, ta ƙulla ma waccan shari, ta yi kaza, ta yi kaza, ga tuli kuma na ayyukan lada. Yanzu a ƙiyama babu naira, babu saifa, babu dola, babu euro, duk kuɗi babu su. Menene akwai? Aikinta na lada. Sai Allah ce to a riƙa ɗiban ladarta. Ke zo me tsakaninki da ita? ₦1,000, to a ɗibi lada a bata. Ke zo me ta yi gulmarki, a ɗibi, ta yi miki makirci, a ɗiba, a ɗiba, ana ta ɗiban ladarta ana kwashewa. Ladar tun tana da kan skeli ta yi zunubi yawa sosai, ta rinjaye zunubanta yawa, amma lada tana ta yi ƙasa, tana ta yi ƙasa, tana ta yi ƙasa. Wannan ya zo ta ci min, ta ci bashi na, ta ƙi biya, ta ari kuɗi, ta yi kaza, ta yi kaza. Masu haƙoƙa suna ta zuwa.
Ranan nan ta mare ni, ranan nan ta yi mini kaza, ta buge ni ba bisa haƙƙi ba. Ana ta ɗiban lada ana basuwa, ana ta ɗiban lada ana basuwa, har a zo gaban Allah ladar ta ta ƙare. Kuma sai ga wata ta zo ta ce, Allah, tsakanina da wancan akwai haƙƙi kaza, Allah ka bi mini haƙƙina. Mala'iku Allah ce su diba, su diba, sai to Allah ai yanzu ladar ta zero zero, ba ta lada ko guda, duk wancan aiki na ta ya ƙare. Ya zunubi? Ce to zunubi na nan. Ke waccan kina da zunubi? Sai ce eh tana da zunubi. Sai ce to a ɗebo zunubin ta sai ya ƙara ma wannan, ya ƙara mata nauyi, sai a wuce da ta wuta. So mu yi hattara da haƙoƙi na bayan Allah da suke kawo nan mu. Haƙoƙin nan kala biyu ne, akwai wanda ake iya biya, akwai wanda ba iya biya. Wanda duk ba iya biya mun ce a je a nemi gafara a yahi, wanda ake iya biya kuma a je a biya. Idan babu abin biya kuma a je a nemi gafara, wancan nan Allah ke mini gafara, ko kuma wancan kana biya na 5,000, wallahi tallahi ba ni da su, nayi nayi kunya ki nake ji, na ba san yadda zan yi ba, ga 2,000 na samo, don Allah ina neman alfarma ki anshe su kuma ki yahi mini. Su wancan kawo 2,000, Allah Ubangiji ya sauƙa na yahi miki duniya da lahira, shikenan. So wannan shine abin da ya kamata mu yi, mu jiyo mu koma ga Allah subhanahu wataala. Me ya amfanin komawa nan ga Allah shine ba mu sani ba yaushe ne za mu mutu, yaushe ne ƙarshen mu zai zo. Dan uwa Malam Atiku Abubakar, Malam Atiku Madina, wanda ya rasu watannin baya, ina ga wancan azumi irin 27 da za mu rufe, shine malami na ƙarshe da ya nasiha. Cikin nasihun shi yake cewa uwaye na mata, ku tuba ga Allah, ku gyara mu'amalar ku. Yanzu wata shekara ba mu sani ba da wace ce da wane ne ba za su dawo ba, ashe shi yana cikin wanda ba za su dawo ba. So wannan ita ce ta rayuwa, mu tuba zuwa ga Allah kamin damar mu ta kare. Allah Ubangiji ka ba mu ikon tuba zuwa gare ka kamin damar mu ta kare. Kowa ya je ya zauna, ki je ka zauna da abu ke zaman ki. Wance to azumin nan ya kare, ina neman gafara, duk abin da ya faru a baya ki yahe mini. Akwai bashi da Allah a biya, idan kuma bashin ta ce ba za ta biya ba, ke kin san da bashin to ki rubuta ki aje, da kin mutu sai a diba a gani akwai bashi kaza kaza tana binta kaza. Wato wadda take rubuta al'amarin rayuwarta tana ajewa a diary ɗinta, lamarinta na da sauƙi. Ya yi wata na biyar ki ₦100. Kun ga ₦100 yanzu ba ta da wata kima a duniya saboda faɗuwar darajar naira. Amma sai kika rubuta, bayan kina su ana bincika sai ga ta ce wancan na biyar ta ₦100 ga ya rubuce. To wannan da take biyar ta ₦100 kila ma ta manta, sai da ɗayanki su tafi, hajiya da Allah mun zo wurinki, akwai bashi tsakaninki da margaya, ta rubuta cewa kina biyar ta ₦100. Ta ce inna lillahi, kiya ko kun ko ga aini na ma manta ban ma san da ₦100 din ba. A babu kuma ku tafi, na yahi mata, Allah ya gafarta mata. To amma idan kiyama ne an kaji ba ta yahewa. Da kiyama ne ba a rubuta ba an tafi hilin kiyama, farfajiyar kiyama, da ba za ta yahi ba. Su haka anan akwai da suke su biyu, su uku, su huɗu ga mazaje, to aje kuma a yi sulhu. Wasu su biyu ne wurin mijinsu, wasu su uku ne wurin mijinsu. Ana samun saɓani bayan ɗan lokaci kaɗan, a samu saɓani, yau a yi faɗa gobe a shirya, yau a yi faɗa gobe a shirya. Wannan saɓanin a rayuwa idan an ka zauna za a riƙa samu ne, amma me maganin shi ne a riƙa yafe ma juna, a riƙa ma juna uzuri. Yana daga cikin abin da tsawon lokaci malamai suke karantar da mu alarama shine barin riƙe juna, musamman ku mata. Ku bar riƙe juna kan na abin da bai kai ya kawo sai ki riƙe ta, bal ma wai har kina gaba da ita tsawon lokaci, ba ruwanki da ita ba ruwanta da ke, shikenan kun bata saboda abin da bai kai ya kawo ba. Jama'a fa zama na amana shine idan yar uwarki ta yi miki laifi to ki gaya mata, wancan amma abin nan da kika mini ba daidai bane, ban ji daɗi ba, me yasa kika mini haka nan? A to ai ni kuma ba haka nake nufi ba, kin ji yadda nake nufi, amma don Allah ki haƙuri. To na yi haƙuri ya wuce. Idan ana haka za a yi gaba, za a ɗaura samun husuma, a yi ta faɗa, ba za a samu ba. To mu riƙa yi ma juna uzuri. Idan an samu matsala ki mata magana, wancan me yasa kika mini kaza, sai ku zauna ku daidaita tsakaninku, a riƙa yin sulhu. Shi yasa da ma makarantar nan da can muna da kwamiti na sulhu, in an ka samu matsala ana kira a zauna a yi sulhu tsakanin mata, saboda gaba ba ta da kyau. Su kuma mata za a ga wata ba ta ɗauki gaba komai ba sai ta ruhe da 'yar uwarta gaba ɗaya.
Wannan ba daidai ba ne, ba karantarwa ce ta addinin musulunci ba, ba karantarwa ce ta annabi wadda ba wannan al'umma ba. Karantarwar da annabi ya muna shine soyayya, jin kai. Ai kun ga su sahabbai yadda suka dunkule sun ka zama abu guda ɗaya. Har a ƙur'ani Allah ya yi ta yabansu saboda wannan soyayya tasu, saboda wannan 'yan uwantaka tasu. Allah ya ce ruhama'u bainahum, su sun kasance masu soyayya ne, masu tausayi ne tsakaninsu. Su wannan halin na sahabban manzon Allah shi ya kamata mu ɗauko mu sanya a aikace. Wannan tsawon darasi da muka ɗauka kwana 29 ko 30 ana darasi a Ramadan, to ko bayan Ramadan aƙalla a kiyaye shi, a yi maintaining ɗinsa. Akwai mu'amala bayan kishiyoyi, abokan zama, akwai kuma mu'amala tsakanin mata da miji. Hadisi ya inganta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matar da Allah ya baiwa miji, mijin shi na da wasu matsaloli, sai ta yi haƙuri da matsalolin nan nasa, ta yi haƙuri da duk abin da ta gani ga mijin ta wanda ba ta son ta gani, ta kuma ribanci wa'ancan abubuwa inda take gani ta tare da shi wanda take jin daɗinsa, ta yi haƙuri da ababen da ba ta jin daɗi, to idan an tafi kiyama Allah ya lamunce mata aljanna. Kika yi haƙuri da mijinki, Allah zai sanya ki aljanna gobe kiyama. Kai ma miji, matan nan taka, ka yi haƙuri da ɗabi'unta marasa kyawu, kuma kan more ɗabi'unta masu kyawu, to wannan hankurin da kai sanadiyarsa idan an je kiyama Allah zai baka aljanna. So tsakaninku da mazajenku na aure a samu mu'amala mai kyawu, a samu girmamawa, a samu mutuntawa. Za ku ga wata babu wanda bai da girma gare ta sai mijinta. In za ta mai magana ta danna mai tsawa sai ya zabura. In ya shigo ya tambaya an gama abinci, ta danna mai harara, ka tambaye shi aka gama abinci, dare na wayo shi ka kawo ce wani halal. Wannan ba daidai ba ne. In da za ta buga mai waya ta yi ringin ɗaya biyu bai ɗauka ba, ta sake buga mai ɗaya biyu bai ɗauka ba, da zarar ta kira daga baya ya ɗauka, ya in ban da renin wayo da ka zaɓo ba ka ban da gidan gada yaron gabe ko da lahi a ta kiran ka baka ɗauka, renin wayon banza. Mijinta ne fa. Kila sa'ad da take kira ne yana masallaci cikin jami'i, amma wai da ta kira bai ɗauka sai ta zage shi ta ci mai mutunci, ba wanda bai da girma gare ta sai mijinta. In za ta yi magana da shi tana ɗaga murya ta wanke shi. Mumina saliha ba ta ɗaga ma mijinta murya. In yi tambaya a danna mai tsawa. In bai kawo ce ne ba, irin yanzu ga azumi ya yi latti an fara la'asar, an gama la'asar ƙarfe 5, ki buga mai waya ki zazzage shi, kai ce wannan ma ka kasa kawo ga gidan ganin kamshi na ta tashi kai ta mutum mutane gaba ɗaya, sai gaba da shan ruwa ka shigo da tambaɗaɗɗun ledodin karan maza. Billahi da zika ƙara minti 10 ka shigo ba ku yi ban dafa gidan ka. Bawan Allah yana can cikin rana yana ta faɗi tashi gani me zai samu, amma nan tana nan tana aika mai alfasha, ta zage shi gaba ɗaya. Wani mijin in zai shigo sai ya tsaya waje yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu, Allah ya sa tana kwana, don da ya shiga bala'i zai tunkara. Tana da zafi kamar tafasassun ruwa, ga ta da kaihin baki kamar reza. Wallahi ku ji tsoron Allah, wannan ɗabi'a mummunar ɗabi'a ce. Shi miji magana mai kyawu ake masa. Shi miji sarki ne, shugaba ne a wurinki, ki mutunta shi, ki darajta shi, ki gwadi yana da girma. Amma za a ga mata wai yaushe ne za ta yi ƙaramar murya idan ta tara agwagwa da guje sai ya tara mallam da Allah nan a rakilla nan za ta kwantar da murya lahiya da to ba to hajiya ba na jakka biyu, a kai ko dan uwa jakka biyu nan da rakilla kaga ta kashe murya to ta har wani karuwanci karuwanci zama hanya. Ba daidai ba ne wallahi. Ba za ta sassauta murya ba sai kasuwa wurin mai hijabi, ba za ta sassauta murya ba sai wurin mai atamwa, ba za ta sassauta murya ba sai wurin mai yan kunne, ba za ta yi magana da tattausan lafazan nan ba mai daɗi sai da mai agwagwa da guje. Amma shi mijinta gaba ɗaya bai san daɗin muryarta ba. Kuma mata da suke da hikima ta magana za ku ga sun fi daraja wurin mazaje. Magana tana da girma sosai a lamarin auratayya.
Magana tana da daraja, tana sa kimar mace. Za ku ga miji ya ce bayyana abu, sai mata ta ce ku ƙyale shi, a bari ya dawo. Da ya dawo kuma cikin minti guda za ta yi magana da shi, ta kwantar da hushi ne gaba ɗaya. Akwai misalai a Ƙur'ani zai yawa. Ku ɗauko wani littafi da ake ce ma Nisa'u Ahlul Janna. A cikin littafin, mai littafin ya lissafa mata 'yan aljanna, ciki sai ya sanyo matar Fir'auna. Fir'auna mutumin ƙwarai ne? Fir'auna ba mutumin ƙwarai ba ne, kafiri ne, mutumin banza, kuma yana da tsananin taurin rai da rashin tausayi da rashin jin kai da rashin imani da zartar da hukunci na zalunci. Allah ya gafarta wa marigayi Sidi Attahiru, ya ce idan an a lokacin Fir'auna an ka ɗaura ma aure da amarya, ya yi doka kamin a kai ma amarya sai an fara kai mai ita ya gani in ta yi mai. In ya kalli amarya ba ce ba, sai ya ce ma Hamana, "Hamana, kana ciki?" Hamana ce, "Eh, to a kai mai ita, ina so." Sai ce, kai ango ka tafi, sai bayan kwana 3 Hamana na da buƙata da mata ka. Shi Fir'auna bai so saboda tsananin zalunci. Ya taɓa ce ba Annabi Musa, waɗanda suka yi imani da Annabi Musa suka bi Annabi Musa, ya ce ku bari ku gani, da ni da Allah ubangijin ku za ku gani wane ne wani iya azaba. Ya fitar da sakula a Bani Isra'ila, da zarar an haihi ɗa namiji a yanke shi. Kina haihuwa ɗa na faɗowa mi an ka samu namiji, to za a yanke shi. Wasu malamai na hikaito ya yanke jariri fiye da 70,000. Ɗiya maza yana ta yankewa. Amma ranar nan sai ga wata baiwar Allah ta haihu. Me ta haihuwa? Ɗa namiji. Kuma ɗiya maza mai hukuncin su? A yanke. Bayan Allah ya ba mu labari abin da ya faru, Allah ya sanya an yi wata hikima, an sanya yaron a cikin tawul, an ɗauko shi zuwa ainihin wato gidan shi Fir'auna. Ɗaukar da aka yi mai, da matar tashi ta ga an shigo da yaron, fadawa sun zo da jariri, ga wani jariri ba a kai ga yanka shi ba, an shigo da shi. Ya za a yi? Shine sai ta je ta yi magana da shi mai gidanta Fir'auna. Ta ce, ya mai gida, a bashi mana, sweetheart, darling, ta ɗaya maganganu masu daɗi.
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
Shi ne tabaraka wa ta'ala ya ce sai ita matar Fir'auna sai ta ce da mijinta Fir'auna, a wannan kada a kashe shi, a bashi, ai la'alla zai zamanto sani idanu gare ni kuma gare ka. A sa'an yanfa'ana, ba mamaki wannan yaro ya zama mai amfani sosai gare mu mai gida, bai kamata wannan yaro ka yanke shi ba. Aw nattakhizahu walada, ko kuma mu riƙe shi a matsayin nan da. Haba mai gida, kafi da nan da Allah, kai babban mutum ne, kai haƙuri mana. Sai ce to babu kuma, a tashi a bar shi, a bar shi, shikenan magana ta wuce. Saboda me? Tana da hikima ta magana, ta iya salalai na magana tare da taurin kai na mijinta, amma ta zauna a cikin minti guda ta yi magana da shi, ta shawo kan shi. Amma ke baki iya shawo kan mijinki kan wata matsala, sai a wata 2 ana magana guda kin kasa shawo kai ne, saboda baki da salo na magana, da barbaru na magana gaba ɗaya baki da su. Wannan ba daidai ba ne. Ya kamata mu iya magana, mu ku koma ku kyautata mazajen ku, a yi mu'amala mai kyawu. Idan mace miji na jin daɗin ta wurin mu'amala, komai yana iya mata. Sai kana jin daɗin zaman aure da ita, za ka zauna ku tattauna matsaloli na cikin gida da ita. Sai kana jin daɗin zaman aure da ita, kana jin daɗin mu'amala da ita, za ka yi mata hidima. Wata mace za ka ga mijin tana yi mata sutura ko kala nawa ne saboda jin daɗin mu'amala da ita. Hayyakum Allah, marhaba. Bismillah. Saboda me? Saboda jin daɗin mu'amala da ita. Saboda haka ya ku masu girma uwaye mata, da Allah ku koma gidajen aure, Ku gyara mu'amala da mazajen ku na aure. Mazaje na aure suna yawan kawo korafi cewa mata an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Malam, mata, shekaran jiya Farfesa Musa a Yalwa na ga ya rubutu cewa a Sunna TV wata ta bugo, wani ya rubutu mai takarda da Allah yana so ya nasiha zuwa ga mata ta tana tsananin ci mai mutunci, ta fitine shi sosai. Ya ce, malam, na ga tana sauraron tafsirin ka, shi yasa na ba da wannan sako, don Allah ka ɗaya wa'azi a jawo hankalinta. Kaga gidaje ga mazaje sun koma kamar bakin murhu saboda rashin daɗin zama. Wannan ba daidai ba ne. Allah Ubangiji ya ba ku ikon gyarawa, ya sanya ainihin wato aurarrakin mu su yi albarka baki ɗaya. Zuri'a da Allah ya ba mu, Allah ya mata albarka, da ma wadda zai ba mu gaba kaɗan in ya kaddara haka. Allah Ubangiji shi mana albarka baki ɗaya. Shehin malamin mu ya iso wanda zai yi muna nasiha kan abin da shafi maholki insha Allah ta'ala. Malam, muna maka barka da zuwa. Akwai tsarin da mun kai kamar yadda muka saba yi, gafarta malam, za mu baka dama minti 30 na farko sai ka yi shimfiɗa akan karatunka, mu ji menene mafalki, menene asalin mafalki, menene amfanin mafalki ma a rayuwa, wa'anda darussa muke ɗauka a cikin ilimi na mafalki. Daga baya minti kuma 30 na ƙarshe za mu tattauna da malam ta yi masa wasu tambayoyi waya da kun ka rubuto, sai malam ya ansa mana fatawa a kansu. Kasancewar alhamdulillah yau makarantar ta cika sosai. Can baya malam ya taba zuwa amma lokacin baku da yawa haka, sai ku saurara ku ribantu da nasiha da malam zai yi. Malam, muna godiya ƙwarai da wannan gayyata ta marka ansa. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya sanya maka a mizani na hasanatinka. Assalamu alaikum.